Gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Yanzu dai ba za ka je aiki.
Wannan aikin na wanke mota ka gane. Ya yana, ya yana. An ta mutu. Ya yana. A'a, ku ci gaba kawai.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa inna. Manga Aminu ya tu, Aminu ya rawu.
Wani Aminu kuma?
Aminu dai. Aminu ɗan gwaggo. Gwaggo Luba.
Oh, Allah sarki, ce min mutanen Lagos, to yana ina?
A ya dawo, ya to bai ganin ki ba sai ya koma.
Shi ko dai ko ya jira ni.
Ine labari. Wallahi sai ne ta an aro mai kura wurin kumurci. Wanda je ɗauka kakin shi da ya tura su da Lagos. Na ba shi kura ya tiya da kura mutane a doki. Yanzu haka ban da mai kura. Kuma kumurci ke sun ba mutunci ne shi wallahi.
Ai dama haɗuwar ku babu alkhairi. Yanzu sai ka sai da za ka yi ka biya mai kura kurar shi in taka maka shi ni dai ba na wuri.
A ina biya shi. Wallahi shi ka biya ni.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode.
Ya ne? Abba. JB. Ya ne ya ake ciki? Faruwa ne, na ga yadda
Kai.
ke faruwa ne.
Wala tiki ka da kuɗin da kuma maka na wani gani ya ci.
To me zai hana ka je wasu
Alhaji, ni ma na yi tunanin haka, amma ina ga
Ya zai fi gaskiya.
Ya kamata. Ni ma na zo wucewa na zan tafi aiki kuma ga aiki. Na kana cikin rai na san talaka ba na yadda ake dawo
Ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wangali ba zai gode wa
Okasha in ba sai na tukar ka za mai kasu zuwa ba ni ne. Kurar da nake neman abinci da ita a ce wai Okasha, Allah ya sa in yi rubushi, Allah ya sa in samu gidansu, in ba sai na halakar da Okasha ba.
Gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Abin da nake neman abinci da shi, na rantse da Allah idan na yi da Okasha, in dai shi sai kuna ya kwanta dama mutumin dukkan wannan kai.
Ganin gaba.
Dan Allah ku toke ce bannan.
Oh, kashe wata jangwangwama kuma ka ɗauko muna.
Ni dai gida ce na hanzan Allah.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai.
Wannan wani irin sallama ne ake yi kuma? Oh, wannan wani irin sallama ne? Bari na je na gani ko lahiya.
Salamu alaikum.
Malam, lafiya kake nemo? Me ya kama naka?
Ko ki ɗaure mu Okasha jiki ne? Ko ki ɗaure mai jiki ki abin da cin kayan mutane?
Malam, kamar ya me yayi maka?
To ki gaya ma ɗanki Okasha. Na rantsi da Allah idan kura ta kai gobe bai kawo mu ita ba, wallahi komai ya zai faru da Okasha. In ba sai na halaka da ɗanki ba idan wallahi komai da ke faruwa akan Okasha. Akan kuran nan ban haɗa kowa da ita ba a garin nan, ke gane ko? Ki gaya ma ɗanki Okasha, na rantsi da Allah kan kuran nan in ba ku kai dan iya tadda a garin nan ko da hayaniya wallahi ke gaya mu. Akan kuran nan ban haɗa kowa da ita ba a garin nan. Ke gane ko? Okasha wallahi ya ci kayan da ba a ci. Domin akan wannan kuran na riƙe da Allah zai yi kisa a kansa. Domin ita ce mutunci na a garin nan. Ke gane ko? Don haka ya riƙe gare ki. Kura ta nake so da nan zuwa gobe in ba haka ba zan halaka da ɗanki wallahi Okasha.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa
Alaikum salam.
Barka da Allah, Zainab na gidan.
Yawa, barka. Zainab kuma? A wannan gidan? To ai babu wata Zainab wannan gidan.
Zainab ne Zainab.
A babu Zainab wannan gidan.
To. Ko yare nan ta wuta.
A to lalle kam ni kan ban san wata ɗaya zai gaba ɗaya wanga layi ma ban san wanda ake cewa Zainab.
Zai gode wa Ubangiji ba.
Yare ne shi kenan. Kin ci kuɗi, kin ci data, sannan kin ci kati. Hello? Ah, mutanen Kaduna. Normal wallahi, ya kake a gari? Ya ne, yaushe zaka shigo ne? A da Allah da gaske? Haba mutum na da. Jiya da dare. Haba ko shigo dare ce, ai dace a ce ka kira ni ka mun bayani. Ok, babu damuwa, ga nan zuwa. Gani nan.
Ka nemo masa kurarsa. Duk wannan da kake gani masifaffe ne, kowa san shi a garin nan ba ya da mutunci. Tunda yanzu ya jefa ka a bala'i, ya tahi ya gudu ya bakka. Duk in ka bari kuka yi ido biyu da shi, wannan bawan Allah bai da mutunci, kowa san shi cikin garin nan bai kallon kowa da gashi.
Na wallahi ba laina na ba. Kawai daga ina tsaya ce riƙe min kura ga ta so abinci dawa. Kawai ko da to waya suke kura waya ta su.
To ni dai na gaya maka babu ruwa na, ka nemo masa kurarsa.
Laine na wallahi ba laina.
Dukan
Ya, eh. Oke, ka ba an tuwo kullum mota duk na zo Allah ya sai karɓa ne. Ah, JB.
Ya ne?
JB.
Ya ne?
Normal wallahi aiki.
Ya ake cikin mutum ne?
Ba da dama.
Ka ga daga canza ko?
Ni ne wasa Alaji.
Wallahi ta ƙarfi ka.
Wallahi jiya ma na dawo.
Jiya da dare. Ya na ce a ce ka sanar da ni wallahi.
To ka san abubuwan sai a hankali. Da dama ni da wani ba kawai da dama ba abubuwan da
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani.
Ok, ka gane? Bara in ɗan je gida ɗan canza suwa, ka san saboda shiga irin wannan.
Na riga da na ɗauka, ban je karɓi mota in so. Zan kira ka. Normal ne.
Jimmin. Eh.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai.
Ina ya kamata a ce ke sirrin da fini wallahi. Ruwa sanyi lahiya lau alaji.
Okasha.
Eh.
Zo, ina da magana da kai. Okasha, don Allah don Annabi ina roƙonka arziki, ka yi ma kanka faɗa. Ka yi ma kanka faɗa. Ya kamata a ce ka nemi abun yi. Ga sa'anninka nan kowa yana da abun yi. Amma kai sai dai ka zauna ka rinka ɗauko min jangwangwama. Abin da zaka jangwalo yau daban na gobe daban, kullum kai ne. Kullum wanga ya kawo ƙararka, gobe wanga ya kawo ƙararka, kai kana ganin haka yayi daidai?
Ina wani abu aka ce miki na yanzu?
In wanga ya sallamo yau ya ce ga abin da Okasha ya, gobe kuma na daban, ya kamata ka yi ma kanka faɗa ka nemi abun yi. Wanga zama da kake biya hishe ka, Okasha.
Yawwa ina. Yanzu ke ga an zo wurin. Wancan gona na shi a sai suwa a bani kuɗin nan. Ke ga in je in ja jari wallahi wani business na za a haɗa mai kyau da kuɗin nan wallahi.
Na ki sai suwa gona. Nan ka ce mini kwanaki ɗan Lami ya ce ka zo ku yi sana'a. Na sai suwa gona na baka jari. Ka je ka dasa wannan tsinannen yarinya gaba. Sai da kun ka cinye kuɗin nan sannan ka dawo. Na ki sai suwa gona in baka wasu kuɗi.
Ina wannan yare ita wadda zan aure.
Jami naka za ka aure ta. Ka samu yarinya sai wayo take yi maka. Duk abin da ka samu ka kai mata.
Ina duk abin da kike na yare ina rubutawa.
Shashashan banza. Yanzu abin da nake so da kai, ka je ka samu Tukur ya ɗauke ka ya kai ka wurin aikin nan nasu.
Wanke mota. Ni zan wanke mota yanzu?
Wankin mota ba sana'a ba ne.
To abin nawa gare ni?
Ni dai na gaya maka.
Ni gaskiya na ba zan wanke mota ba. Gaskiya saboda wanke mota ga ni ba ku samu 2000. Gaskiya ba wanke mota sai sake sabon lali.
Ai yafi wannan kwanciyar da kake yi da jaye-jayen da kake yi. Baka ganin Tukur yadda yake yi, baka koyi da shi.
Ni dai gaskiya ina ba zan wanke mota ba. Bari sake lalaba wata gaskiya. Yawwa.
To na ji, in ba wankin mota ba wace sana'a za ka yi?
Yawwa ina dama na magana tuni na ji shi kura gare shi har ka gwangwan zan yi.
Wane irin gwangwan kuma? Wannan sana'a ce fa mai haɗari.
Ina wani irin haɗari? Sana'a ce wacce yanzu kana zama bulumiya. Ga Alhaji Biliya nan zuwa gidan da ya dan ƙareren gida. Kuma duk da wata sana'a ta yake ya samu kuɗi har yi wannan gida.
To na ji, kamar nawa zai isa?
Yawwa ke ga yanzu an kan lalaba irin 100,000 haka.
100,000? 100,000 ba su yi yawa ba.
Ai a haka ma maneji za a yi da su. Maneji na za a yi da su. 100,000 ma.
To zan je in samu kawun ka Tukur a sai da gona guda ɗaya.
A ina shi sa ina mugun suki wallahi.
To amma dai Okasha don Allah a kiyaye ka a koma wurin tambaɗaɗɗiyar yarinyar nan.
Ai yanzu kina bani su ne hankali. Kina bani su ne hankali.
To Allah ya sa Allah ya maka albarka.
Yanzu ma bare. Yawwa.
Haka nake so in ga ka shiryu.
Salamu alaikum jama'a, da fatan kun yi lafiya. Mun taho muku ne da tallan magani na sanyi. Shine wannan, ko sanyin ƙashi, ko sanyi na mata, ko sanyi wanda ake ɗauka a wajen fitsari.
To muna da maganin da za mu baka insha Allah, in dai ka yi amfani da wannan maganin za ka samu sauƙi cikin yardar Allah. To bayan wannan maganin shi, mun kuma ƙara taho muku da wani magani saboda ƙanƙancewar gaba, wanda gabansa ya ƙanƙance ko kuma wanda zai ji gefe-gefen cinyarsa yana ƙaiƙayi, yana ta sosawa, ko kuma wanda gabaki ɗaya gaban nasa ma baya amfani. To insha Allahu idan ya zo nan wajenmu, ko ina yake, da ya zo wajen nan namu za mu ba shi magani, kuma in Allah ya so ya yarda shi kenan wannan matsalar ta ƙare ta ciwon nan. Bayan wannan kuma mun taho muku da magani gashi na ciwon zuciya. Insha Allahu duk wanda yake da ciwon zuciya, ko da ya yi shekara nawa a cikinsa, idan ya zo nan muka ba shi wannan maganin, in Allah ya so ya yarda zai yi nasara kuma zai ji daɗin abin kuma har ya raka mu da addu'a. Sannan bayan wannan maganin ga wani shi ma maganin mun zo muku da shi na ɗan Kano ma kenan. Ɗan Kano ko da ya yi tsiro kamar ɗan yatsa, ɗan Kano ma ko shekararsa nawa ne a jikinka, ko da ya bai bari ka ci abinci ya kai ka kwance, in Allah ya yarda in dai ka zo nan kamfanin nan namu, in Allah ya yarda za mu baka magani kuma za ka samu lafiya cikin yardar Ubangiji. Bayan wannan shi ma maganin muna tafi da kuma magani na ƙwalsa. Ƙwalsa kowace iri ce, ko shekarar ta nawa a jikinka, da alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in ka zo wajen nan in muka baka maganin nan, in Allah ya yarda sai ka yi godiya kuma ka bi mu da addu'a. Ba ma haufi akan maganinmu. To sai kuma magani na ciwon mara wanda ya shafi 'ya'ya mata, ba ma iya matan ba, har maza. In Allah ya so in dai ciwon mara ne, in dai ka zo nan za mu baka maganinsa. Ko da a ce mutum ba zai iya kwana ba saboda ciwon mara, ko yawan zubewar ciki ga mace akan sanyi da ciwon mara, ko kuma mace idan tana da wannan ciwon na mara, ko wajen saduwa da namiji ba daɗi take ji ba, za ka ga ba ta buƙatar makwancin wani lokacin. To insha Allah in dai ka zo nan za mu baka magani ka je ka yi amfani da shi da alfarman ma'aiki. Ko da matar taka ba ta samun haihuwa akan saboda ciwon mara, to alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka zo nan za mu baka magani, kuma in kai amfani da shi in Allah ya so ya yarda zai amfane ka, za ka ji daɗinsa. Sai kuma matsala ta masu aljanu da shauransu, matsala na iska, ko da baya bari mace ta kwanta zaman aure, ko kuma wadda sai an yi auren iskokin kuma su hana mata zaman aure. To insha Allahu in dai ta zo wannan cibiyar tamu, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan kuka zo za ku samu maganin nan, daraja annabi da alkur'ani. Sannan bayan wannan kuma in ma ba a nan kake ba, komi nisan da kake, mu dai bakin dandalinmu shine nan cikin tashar Jega layin Kano, cikin tashar Jega layin Kano, muna nan bayan masu nama. Da ka shigo tashar Jega ƙofar nan ta wajen masallacin Malam Abbas, to da alfarman ma'aiki da ka shigo tasha daidai inda masu nama kana hangen cibiyar mu nan bayan su layin Kano. In nesa kake ga lambar waya nan mun sama ka ɗauka. In ka ɗauki lambar wayar mu ka kirawo mu, in Allah ya so ya yarda magani idan kana buƙatar sa ba nan Najeriya ba, ga baki ɗaya cikin Afirka, duk inda ka bi, duk inda kake cikin Afirka za mu kai ma maganin nan cikin iyawar Ubangiji. Assalamu alaikum jama'a, Allah ya sa mu dace.